لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم. يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون. إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم. إن الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون. ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم والله غفور رحيم.
حمدا وشكرا طيب الأنفاس لله ذي الآلاء رب الناس، يعطي ويمنع من يشاء بفضله وبعدله لا يقتدى بقياس، فيعز من والاه في آلائه ويذل من آداه بالأرجاس. والصلاة والسلام على خير عباد الله أجمعين سيدنا محمد صلوات الله وسلامه عليه، أرسله الله هاديا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، أدى الأمانة ونصح الأمة وترك الناس على محجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، صلوات الله وسلامه عليه. وبعد، ‘yan uwa da muke tare da su a wannan shiya ta kasuwa a cikin wannan gari na Acida, ƙarƙashin ƙaramar hukumar mulki ta Wurno Local Government, ina miƙa gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Bayan haka, ƙara jaddada godiya ce ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya yi marayukanmu ni'ima kawo a wannan lokaci, a wannan daren na Asabar, dare na Lahadi, wanda ya daidai da hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 18 ga watan Zulhajji shekara 1446. Munasabar da ta tara mu a wannan wurin shine karɓa gayyata wadda babban malaminmu ya yi ta wani ɗan uwa a wannan gari wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya yi mai ni'imar samun yin aure. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki wannan auren Allah ka sa mai albarka. Kuma ko shakka babu wannan auren ya albarkatu, wannan walima ta wannan auren ta albarkatu. Irin malaman da suka samu damar shigowa wannan garin, tun daga shi jagoranmu a wurin da'awa kuma uba, Sheikh Abdurrahman Sani Mai Tawul hafizahullah, da kuma Alarama Abdullahi Wurno suna cikin wannan tawaga, da Malam Jamilu na'ibi na masallacin wato Khalid bin Walid. To ko shakka babu wannan walima Allah maɗaukin sarki ya sanya mata albarka. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki albarkaci na wato irin wannan aiki na alkhairi, Allah ka albarkaci wannan auren. Malamai sun umarce ni, ni ƙaramin ɗalibi a cikinsu, domin in zo in yi sharan fage kamin malamai nasu iso. To kuma irin wannan abin abuna mai sauƙi.
A fara gabatar da ɗan ƙaramin ɗalibi domin idan malamai suka taso su gyara kurakuran da ya gabata so a cikin karatu ne. Ina roƙon Allah ka bani ikon karanta daidai da faɗin daidai. Duk gaba ɗanmu, ni da zan faɗi da waɗanda za su saurara, Allah ka ba mu ikon aiki da daidai. A wannan daren zan ja 'yan uwa musulmi mu yi abin da Bahaushe yake kira waiwaye adon tafiya, mu ɗan dibi rayuwa ta sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da irin yadda suka ƙanƙame sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da irin yadda suke yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da'a, da irin yadda suke bin umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sawa'un ya yi musu daɗi a cikin rayuwa ko bai yi musu daɗi ba, sawa'un ya yi daidai da ra'ayinsu ko ya saba ma ra'ayinsu. Suna fifita umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kan komi a doron duniya. In za ka kidan yawa ko ka sa hadda rayukansu, sun fifita biya umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kan rayukansu. Ko da idan manzon Allah ya umarce su wurin da za su je za su rasa rayukansu, to za su halarci wannan wurin. Su waɗannan bayan Allah akwai buƙatar mu yi waiwaye kaɗan mu bibiye shin ya suke biye sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Matsayinka na ahlus sunna wal jama'a, baka da abin koyi wanda ya wuce ma sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Baka da wani role model naka wanda kake kallon rayuwa ce, kake kwaikwayon rayuwa ce, kake ƙoƙarin koyi da rayuwa ce irin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma abin haushi, abin ban mamaki, a wannan zamanin sai muka fifita kwaikwayon rayuwa ta arna, mutanen banza waɗanda ba su son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba su son Allah, ba su son addinin musulunci, kai ko kai kanka wanda kake son su ba su son ka, amma muka fifita kwaikwayon su akan kwaikwayon sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah maɗaukin sarki ka shiryar da al'ummar mu. Biyar da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke ma umarnin manzon Allah abuna wanda ya haɗu da tsananin soyayya, ya iske wata narkakkar soyayya wadda take a cikin zukatansu. Kuma wannan soyayya ta sahabbai har maƙiyama sun ba da shaida akan irin yadda suke son manzon Allah. Balarabe yana cewa wai alhaqqu ma shahida bihi al'adu, gaskiya ita ce abinda maƙiyinka ma ya faɗi a kanka. Duk abinda maƙiyinka ya faɗi a kanka, to tabbas wannan gaskiya ce. To maƙiya ma sun ba da shaidar sahabbai da irin yadda suke son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, irin yadda suke tsananin ɗabbaka umarnai. Anas ibn Malik yake cewa mun kasance muna zama a majalisar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har tsuntsu ya sauko ga kafaɗar ɗaya daga cikinmu, wannan tsuntsun ya yi kashi, amma saboda yadda muke girmama manzon Allah, saboda yadda muke son manzon Allah, saboda yadda muke ƙaunar gani nai, ya ce wallahi ɗayanmu bai ma hankalta cewa tsuntsu ya sauka akan kafaɗa ce ba. Urwa ta bin Mas'ud al-Thaqafi lokacin da kamiya musulunta ya bada wata shaida. Lokacin da Qurayshawa suka yi taro a cikin gidan da suke taro, sai ya tashi yana bada bayani, ana shawarar ta yaya za a bullo ma al'amarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce, ya ku mutane na, ku saurara ku ji wani abin da ba ku sani ba. Wallahi laqad wafattu ala al-muluk, yace laqad wafattu ala al-muluki Farisa war Rumi wa Qaisar, yace fa ma ra'aytu malikan yu'azzimuhu ashabuhu ma yu'azzimu ashabi Muhammadin Muhammada, yace fa wallahi ma in tanakhama nukhamatan illa waqa'at fi kaffi rajulin minhum fayudalliku biha wajhahu wa jasadi, yace wa idza tawadda'a kada yaqtatulani bima'i wudu'ihi. Abinda Urwa yake cewa, yace ina rantse muku da Allah da kuke gani na nan, yace wallahi nayi yawon duniya, na ga sarakai kala-kala, na je wurin sarkin Rum, na je wurin sarkin Farisa, na je na halarci fadan Najashi. Ya ce wallahi amma duk yawon da ne ban taɓa ganin wani sarki ba ko wani shugaba ba wanda mutane ne sahabbai ne suke ganin daraja ce, suke so ne, suke tsananin ɗabbaka umarni ne. Ya ce wallahi kamar yadda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce kai ku tsaya ku jiya, in tanakhama nukhama, da suna zaune gabanai ya Tako kaki ya tusuwa, ya ce wallahi kaki ne ba zai taɓi ƙasa ba, illa waqa fi kaffi rajulin minhum, face ɗaya daga cikin su ya tara hannu ne, wannan kakin ya faɗa akan hannu ne, fa yudalliku biha wajahu wa jasadi, sai ya yi unwani da wannan kakin ya goggoga wa fuska ta da jiki ne, saboda irin tsananin soyayya da suke mun manzon Allah. Yace kai wa idza tawadda kada ya qatutullani bima'i wudu'i, ya ce idan ka zo lokacin da suke yake arwalla, ya ce wallahi ka ce za su kashe kansu saboda tsananin kwaɗayen su shafi ruwan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi arwalla da shi. To wannan shine irin son da sahabbai suke ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abi Sufyan bin Harbin shi ma kamiya musulunta ya ba da irin wannan shaida. Yace ma ra'aitu ahadan yuhibbu ahadin ka hubbi ashabi Muhammadin Muhammada. Yake ba mutane ne labari, ya ce ku tsaya ku jiya, wallahi ni ban taba ganin wani ba yana son wani irin yadda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma ba soyayya su ga manzon Allah ba. Menene ma'aunin soyayya? Shine da'a. Dan ka ce kana son manzon Allah, kana ƙauna tai, amma a gane ka ga rayuwarka baka bin umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, baka bin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce a ɗage wando, baka ɗage wando. Annabi ya ce a bar geme, baka barin geme. Annabi ya ce in kun tuwo sallah ku kama hannuwanku, baka kama hannunka. Amma kullum kana yawace shiya, kana yawace gari, wai kai kana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babban ma'aunin soyayya wallahi shine da'a. Malaman tarihi suka ce ba a taɓa yin wata al'umma ba waɗanda suke ma wani shugaba nasu ko wani mai mulki daga cikinsu da'a irin yadda sahabbai suke ma da'a. Wata rana irin wannan wata waƙi'a ta faru da Sayyidina Umar radiyallahu an. Sayyidina Umar ana tare da wasu taron jama'a, sai Sayyidina Umar radiyallahu an yake cewa wal Khattabi, yana ba da labari ya ce ina rantse muku da mahaifina al-Khattabi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kalle shi ya ce ya Umar, ya kai Umar, ama alimta anna Allah qad harrama alaikum an tahlifu bi abaikum? Shin baka san cewa ba Allah madaukakin sarki ya haramta muku rantsuwa da iyayenku? Yace la wallahi ya rasulullah. Yace manzo Allah wallahi ni ban sani ba. Manzo Allah ya ce man kana halifan falyahlib billahi aw liyasmut. Duk wanda zai yi rantsuwa daga cikin ku daga yau to yayi rantsuwa da Allah ko kuma ya shiru. Sayyidina Umar yake cewa منذ أن سمعت ذلك من رسول الله صلى الله عليه وسلم ما حلفت بها ذاكرا ولا آثرا. Yace wallahi tun lokacin da ni ji wannan magana daga manzon Allah ban ƙara rantsewa da babana ba, zakiran ina sanini in rantse da babana, kai ba ma haka ba, labari ma in hakaito cewa wani ya rantse da babana, yace wallahi ban ƙara yi ba. To irin wannan shine biye sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani bawan Allah daga cikin sahabbai wata rana ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko da ya zo yana saye da zoben zinari. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa yanzu ɗayanku yana gangancin sanya wuta a cikin tafin hannu ne. Sai manzo Allah ya jawo hannun wannan bawan Allah ya fidda wannan zoben ya yashe shi. Bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya wuce, sai sahabbai suka ce ka ɗauki zoben ka, ai manzo Allah ya haramta muna sanya zoben zinari ne, bai haramta muna cin kuɗin zoben zinari ba. Dan haka kana da ikon ka ɗauki zoben ka ka ci unwani da shi. Ya ce manzon Allah ya karɓi abu daga hannuna ya yashe shi dan ina shaƙi mara rabo, sa'an nan ya ɗauki wannan abu in sashe shi. Ya ce wallahi ba ni ba. Abi Zar al-Ghifari radiyallahu an wata rana yana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Aba Dharr. Aba Dharr ya ce labbaika wa sa'adaika ya Rasulullah. Ya ce ya kai Abu Dharr. Abi Dharr ya ce ma manzon Allah karɓawarka karɓawarka ya manzon Allah. Ya ce wallahi kaga dutsen Hudu can da kake tsinkan shi, ya ce wallahi ban gurin a ce na mallake dutsen Hudu na zinari. Annabi ya ce face wannan dukiya idan ma a ce zan mallake ta, na ɗauke ta na bayar da ita haka za wa haka za, yaminan wa shimalan. Ya ce face na bawa ne kaza, in ɗoka in bawa ne, in ɗoka in bawa ne. Ya ce wallahi ban farin ciki a ce in kwana da girman dutsen Uhudu na zinari. Abi Zarin ya ce tun da ni ji wannan magana, tun da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan magana, ya ce wallahi ban ƙara kwana da dirhami guda ɗaya ba cikin aljihuna.
Kamar yanzu ka ce tun da ji wannan maganar daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba zan ƙara kwana da naira 5 ba a cikin aljihuna. Wallahi irin wannan Abi Dharr yayi. Ya muke da riko ga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Kai ta kai ga idan mujtama, taron al'umma suka haɗu na sahabban manzon Allah suna son wani abu, idan manzon Allah ya bada umarni, wallahi nan take zaka ga an zartar da wannan umarnin. Giya tana ɗaya daga cikin abinci ko kuma wata al'ada wadda Laraba suka saba da ita. Balarabe yana shan giya da sahe, ya sha da rana na lokacin jahiliya, ya sha da daddare. Idan ya yi misin bai sha da rana ba, dare ya yi, to in yana shan kwalba biyu da rana, yana shan kwalba biyu da daddare, to in dare ya yi ya yi misin na rana, sai ya haɗa da kwalbar rana da kwalbar dare, sai ya kwalbe lokaci guda ɗaya. Wato zai shanye kwalba guda huɗu lokaci guda ɗaya. Giya sun yi sabo da ita, har rankon bashin shan giya suke yi. Amma waƙi'a ta faru kamar yadda Anas ibn Malik yake ba mu labari, ya ce wata rana ina gidan Abi Talha. Ya ce Abi Talha ya yi baƙi ne, kuma ya umarce ni da in taya ɗobo giya domin in rarraba mu baƙi ne. A wannan lokacin ba a saukar da aya wadda take nuni akan haramcin giya ba. Ya ce na ɗobo giya ina rarrabawa, ina rarraba musu da shi Abi Talha da baƙinsa. Ya ce sai muka ji ɗan shela yana innal hamra qad hurrimat, ya ku al'umman mutanen Madina, ku sani cewa Allah da manzo ne sun haramta shan giya, an haramta giya, an haramta giya. Nan take Abi Talha an wasu ba musu kamin su shana. In kai na yanzu mutumin Najeriya sai ya ce bari in dan kwalbe wagga, in an jima sai an hannu. Wallahi amma ba su yi haka nan ba. Abi Talha ya ce ka ce fa uhrika, ka te ka tushe ta gaba ɗai. Ana sai ce ko da ni fito daga cikin gida, ya ce ka ce garin Madina an yi ruwa yadda ake kwararo giya. Karibi yadda yanzu ake tawaɗa aka da miyagun ƙwayoyi. Wani musulmi na ɗan musulmi na amma ya laƙe madaga. Wani musulmi na ɗan musulmi na amma kullum yana wurin shaye-shaye. Iyaye ne sun yi kuka, ka bari, an yi jamai aya, an yi jamai hadisai, amma beji. Wannan umarni guda ɗaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya basuwa. Sayyidina Umar bayan jin wannan umarnin, bayan Allah madaukin sarki ya jero ayoyin giya, ana ramma kana iya kawo mana su waɗanda ke cikin suratul Ma'ida. Ya ayyuhal ladhina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu.
يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب رجس والأزلام رجس من أمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم ترحمون. نعم.
Tuflihu.
لعلكم تفلحون.
To a jerin waɗannan ayoyin a ƙarshe sai Allah maɗaukin sarki ya ce musu fahal antum muntahun, shin kun haramtu da shan giya? Sai da na Umar ya ce intahaina, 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 da shi da sauran sahabban manzon Allah sallallahu alaihi. To irin wannan shi ake so ga kai ya kai ahlus sunna, ba kawai ka zo kana kumajin wai kai kana biye sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, amma ba a san ka ahlus sunna ba. Kawai a ji ka ahlus sunna, ba a san ka ahlus sunna ba, ba a ganka ahlus sunna ba. To menene uwanin biye sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kake iddiyayi? In an yi mu'amala da kai, an yi mu'amala da maci amana, Allah ka kare mu. In an yi mu'amala da kai, an yi mu'amala da azzalumi, Allah ka kare mu. Matsayinka na ahlus sunna, idan aka yi mu'amala da kai ya kamata a gane bambanci da kai ahlus sunna da wanda ba ahlus sunna ba. Allah ka ba mu ikon gyarawa. Misali na gaba, irin wannan waƙiya ta faru ga Abdullahi dan Umar. Abdullahi dan Umar ya ce na kasance matashi, ina halartar masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wata rana ma in dare ya yi mini ina kwana a cikin masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce to duk lokacin da safiya ta waye, sahabbai suna gangan ko su zo su faɗa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mulkin da suka yi. Mala lokaci yayi, to bari mu aje wannan kissa in yi magana ta ta ƙarshe. Aƙida ce daga cikin aƙida ta ahlus sunna son waɗannan bayan Allah. Duk ka ji kana jin ƙaiƙayin ɗaya daga cikinsu, to wallahi ka sani ka samu matsala. Al-Imam Tahawi yake cewa daga cikin aqida ahlus sunna wa nuhibbu ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam kulluhum.
Mu Ahlus Sunna duk sahabban manzon Allah muna son su. Wa nubghidu man yubghiduhum wa bi ghairi al-haqqi yadhkuruhum wa la nadhkuruhum illa bi khairin wa nara hubbahum dinan wa imanan wa ihsanan wa bughduhum kufran wa nifaqan wa tughyana. Yace daga cikin aqidan mu Ahlus Sunna muna ganin son sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dukkanin su aqida ce ta mu. Wa nubghidu man yubghiduhum, kuma wallahi duk wanda yake kyama sahabban manzon Allah muna kyamati, kowane na mu Ahlus Sunna ba mu so ne. Wa bi ghairi alhaqi yadhkuruhum, wanda bai ambaton su da ambato mai kyawu ba mu so ne. Wala nadhkuruhum illa bi khairin, mu kan ba mu ambaton su sai da alkhairi. Duk inda ka ji mu ambaci sahabban manzo Allah za mu ce radiyallahu anhum, Allah ka yadda da su, Allah ka ƙara musu yadda. Wa nara hubbahum, sa'annan muna ganin son sahabban manzon Allah dinan wa imanan, addini ne kuma imani ne. Kenan wanda bai son sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aqidar mu ta Ahlus Sunna bashi da addini, bashi da imani. Sa'annan munafiki na typical munafiki. Allah madaukin sarki ka kare mu da kiyayya daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malamai suna cewa fatashabbahu in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bil kirami kiramu. Mu yi koyi da sahabban manzon Allah, mu yi koyi da su irin yadda suke koyi da sunna, duk da ba za mu iya yin irin yadda sun kai ba, domin kamanceceniya da mai girma tabbas girma ne. Allah maɗaukin sarki ka ƙara ma waɗannan mutane yadda. Allah ka ba mu ikon ƙanƙame sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malamanmu da suka yi mana jagorancin zuwa wannan garin, Allah ka ƙara ma rayukansu albarka. Abin da ni faɗi daidai Allah ka sanya mai albarka, kuskure Allah ka yafe min, ya shafe a cikin zukatan masu saurare. Subhanakallahumma ربنا وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.